Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan nau'in yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya zata mu isuwa wannan safiya mai albarka, safiyar Lahadi, safiyar Asabar, 19 ga watan Jumada Lakhira na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda yake daidai da 21 ga watan Disamba, watan 12, 2024 miladiya. Ga mu mun zo munasaba haɗuwa ta biyu akan ƙoƙarin fassara Alkur'ani da yaren Bargu bisa ga kulawa da ɗaukar nauyin ɗan uwa mai ƙoƙari, wato mai girma Sanata kuma Dakta Aliyu Abdullahi Sabi, CON, minista wanda ya shahi noma da ainihin kula da matakan tsaro na abinci a matsayin ƙaramin minista, wanda wannan bawan Allah shi ma ƙabilar Bargu ne, kuma wanda ya hito gidan tarbiyya, gidan addini, gidan son Allah, son manzon Allah, gidan son Alƙur'ani, littafin Allah. To muna yin addu'a ga wanga bawan Allah da Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana shi inda aka ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama ministan gona ƙaramin da babban, wannan aiki shi ya kamata su kula da shi. Haka ministan tsaro, duk wani minista ya kamata a ce ya kula da wannan ɓangare na addini. Yanzu ba mu tsammanin wannan aiki da ko wasu ba su tsammanin wannan aiki da minista ya fara ya yi daidai da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Idan muka kalli wannan ayoyi, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara, sakamakon istighfari na da'awar Annabi Nuhu, ya koka ma Allah cewa ya kira mutanensa dare da rana, ya ce su yi istighfari, su tuba, su yi kyakkyawan aiki. Ko ya san ma'anar istighfari, ya san ma'anar tuba, ya san ma'anar abin da ake kira bin Allah. Idan aka samu istighfari aka bi Allah, to za a samu albarkar gona. Yursili sama alaikum midra, ruwan sama karan kansu a sakamakon istighfari Allah ya ce zai bayar, zai bayar da amfanin gona, zai hatta 'ya'ya za a samu ƙarin haihuwa, za a samu ruwan sama su zauna a gona a ko'ina. To za ka ga cewa arziki ya yalwata. To sai gashi Allah subhanahu ta'ala ya sa wannan bawan Allah a cikin aikinsa na ainihin agriculture ya ɗauki mafi mahimmancin, shine irin aikin da Annabi Nuhu ya ɗauka na samar da abinci, da samar da walwala, da samar da tsaro, da samar da kwanciyar hankali, da ainihin samun gafara Allah a mutu a shiga aljanna. To Allah ya saka masanata da alkhairi. Wannan ba ƙaramin tambihi ba ne akan wannan. Abu na biyu shine maudu'in da aka bani wanda zan tattauna a kansa, shine kashe-kashen tafsiri. Wato idan aka ce kashe-kashen tafsiri, babu shakka idan an ɗauke shi ala waje tafsir, to lokacin da aka bani na mintutuka guda 20 ba zan iya gama faɗar nau'ukan su ba da ɗayin ɗan sharhi a kai. Amma zan taƙaita a kan At-tafsir bil ma'thur. Daga cikin aqsamu tafsir akwai at-tafsir bil ma'thur, wanda kuma shi din wannan ya isa, wato yana kifaya, fihi kifaya, ya isa. Sauran kawai duka za ka ga suna taimaka mashi ne. At-tafsiru bil ma'thur. Malamai sun kasa tafsiri bil ma'thur akan wasu manya-manyan kashe-kashe guda huɗu in ba na manta ba. Tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirul Qur'ani bi sahihi sunna, tafsirul Qur'ani bima sahha min aqwali sahaba, sai aka sa wa tabi'ina dan ya zama magana ɗaya ce, sai ya zama tafsirul Qur'ani bi muqtada lugatil arabiyya, tafsirin alqur'ani da alqur'ani, da kuma tafsirin alqur'ani da ingantattar sunna, da kuma tafsirin alqur'ani da abun da ya inganta na fassarar sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, sai kuma tafsirin alqur'ani da tsantsan abin da yaren larabci yake nuhi. Wannan shi ake kira a ƙasamu tafsir bil ma'thur. Domin duk wani tafsirin zaka kawo a tafsirin mawdu'i, a tafsirin kaza, duk inda zaka kawo su gaba ɗaya za su koma akan dai wannan ne. Domin abin da ake so shine ka fahimci alqur'ani ta hanyar abin da Allah yake nihi, ma'ana ka fahimci manuhar Allah, ka fahimci abin da Allah yake nihi akan wannan aya. A cikin ayar kila ma akwai saƙuna kamar guda biyu ko uku a ciki, ka fahimce su kuma hakan Allah yake nihi. Sannan kuma ka ɗauki wannan fahimta taka ka gaya ma waɗanda suke sauraren ka ko ka rubuta. To wannan shine ai manufar saukar da Alƙur'ani ma gaba ɗaya. Kuma idan ba a samu wannan ba, to karatun Alƙur'ani al'umma ba za su ci moriyar shi ba, bal zai zama hujjatun alaihim, zai zama hujja a kansu. Shi yasa akan wannan ka'idar sanin manuhar Allah game da abin da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani, yasa ba a bar manzon Allah ba da tafsirin shi da kansa. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa cewa shi ne zai jibinci yi wa manzon Allah bayaninsa. Thumma inna alaina bayana. To don haka wannan shine asalin tafsiri. To duk tafsiri za a dawo a je a dawo a je a tafsirin balagi, a tafsirin yani al-ilmi da ijazi, ijazul qur'ani, sauran dukkan wa'annan gaba ɗaya dole sai an kiyaye wa'annan ka'idodi. Kasancewar akwai gajeren lokaci, bari mu dan shiga ɓangaren fassara Qur'ani da Qur'ani. Mutum ya kasance ya karanta wannan aya ya fahimce ta, sannan idan akwai wata ma'ana ɓoyayya a cikin wannan ayar, to wata ayar can ta yi bayanin wannan ɓoyayyen ma'anar, sai mutum ya koma ya ɗauko waccan ayar ya ƙara fassara wannan ɓoyayyen ma'ana da ke cikin wannan aya. Wannan shi ake da tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, Qur'ani ya fassara kansa. To kaga yanzu wannan yana buƙatar abubuwa da yawa kafin ka samu ka yi shi. Tafsirin Qur'ani da sunna ingantatta ana nihin abu ya zo cikin Alƙur'ani, wata magana ta zo a cikin Qur'ani, amma bayanin ba ka iya fahimtar shi sai ka koma hadisi ingantacce, sunna ingantatta daga manzon Allah wanda ya yi bayanin wannan gurin. Sai ka zo sai ka fahimta, sai ka gaya mutane ko ka rubuta. Shi ma wannan yana buƙatar aiki mai yawa. Sai kuma tafsirin Alƙur'ani da maganganun sahabbai. Ka karanta Ƙur'ani ka fahimci wata magana, ko da ka ɗauko aya ka ƙara fassara ta, ka ɗauko hadisi ka ƙara fassara shi, to har yanzu kuma kana buƙatar sanin mi sahabban manzon Allah suka ce akan wannan guri, mi tabi'ai, Suka ce akan wannan guri. Domin idan ba haka ba, to za ka iya yin kuskuren fassara ayar da ayar, ya zama kai abin da kake tsammani waccan aya ta fassara wannan aya, alhali ba haka bane. Kila ma waccan ayar shahi wannan ayar ta yi, ko kuma kila wancan hadisin da ka ɗauko a matsayin fassara wannan ayar sai ya zama kila ma ta khasisi yawa ga ayar ko ta ƙayyade ya mata. To ta za ka gano haka? Dole sai ka koma ka ɗauko fassare-fassaren sahabbai da tabi'ai akan wannan aya, sannan ka gama fahimtar ta. Sannan sai tafsirul Qur'ani bi muqtada lugatil arabiyya. Sannan akwai inda za a zo shi karan kansa gundarin yaren Qur'anin, tunda Allah ya riga ya faɗa ba wuri ɗaya ba akan cewa Allah ya sabkar da wannan littafi da yaren Larabci. To ba yadda za a yi a iya fahimta shi littafin ba tare da an haɗa da yaren Larabcin ba. Ƙwarewa ka ga yaren Larabci zai baka damar da za ka iya fassara Ƙur'ani, ka fassara sunnar, ka tattara, ka fidda hukunci mai ƙarfi wanda shi ne wannan hukuncin Allah yake nufi, kuma shi yasa Allah ya sauka da littafin. Wa'innan shi ma wannan abu ne wanda yake buƙatar aiki da yawa. A ƙarƙashin wannan tafsiri bi muqtada lugatul arabiyya, shi zai jawo maka kuma wajen aiki shine na sanin usul fiqh, na sanin usul fiqh, na sanin alqawaid fiqhiyya da sauransu. Domin usul fiqh ba wata ibara ne kawai na sanin haƙiƙanin zubin language na Larabawa. Idan an ce yi kaza, ana nihin ga matsayinsa. Idan an ce bar kaza, ana nihin ga matsayinsa. A tattaro maka ƙarina, ƙara'in, dalilai multaffa wanda suka haɗu akan wannan matsala, sai ka ba da hukunci wanda ya dace. Akan wannan gaba na tafsirin Alƙur'ani bil ma'thur, sai mu ce tafsirin Ƙur'ani da Ƙur'ani. Mu ɗauko misali ƙwaya ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a saukar shi da Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Shine ashahid. Allah ka shirye da mu tafarki madaidaici. Sai muka yi zaɓi siratal ladhina an'amta alaihim. A ƙa'idar Larabci na kiran shi badali. Shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda ka yi ni'ima a gare su. To wannan shi ne shahid. Suwaye, wace hanya ce madaidaiciya kake roƙon Allah ya ɗora ku a kanta aƙalla so 17 a cikin sallah, saloli guda biyar a kullum? Kuma hanyar suwaye Allah ya ni'ima a gare su? To yanzu a cikin wannan Fatiha ba za ka iya sanin wace ce hanya as-siratal mustaqim ba, ba za ka kuma sanin su wane ne wa'inda Allah ya wa ni'ima kake neman Allah ya dora ka akan hanyar su, baka san su ba. To dole sai ka garzaya cikin suratul Nisa'i, can za ka ɗauko haƙiƙanin fasarar wannan wuri. Sai Allah ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yi wa Allah da'a, war rasul, da wannan manzar, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda yawa Allah da'a, yawa wannan manzan da'a, to yana tare da waɗanda Allah yawa ni'ima, annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai. Wa'innan ya kyautatu su zama su ne rufaƙa'u naka aljanna, su ne abokan zamanka. Kaga yanzu hanya madaidaiciya ita ce bin Allah da manzon Allah. Wa'inda Allah ya waɗa su ne annabawan Allah da manzanni da salihai da sauransu. Kaga yanzu Fatiha ta yi mai ta fasaru. To amma duk da haka dai sai ka sake kuma komawa ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar wa'inda kai yi hushi da su ba.
Dole kai za ka sake bi su waye waɗanda Allah ya fushi da su, sai ka kuma cikin Alƙur'ani. Wala dallin, ba hanyar batattu ba. Yanzu kana buƙatar ka sake shiga Ƙur'ani ka gano su waye batattu. To kaga wannan aiki ne babba. To kamar irin wannan ne idan muka ɗauko tafsirin da Alƙur'ani, ta ya za ka iya yin wannan kai? Kana buƙatar akalla abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu. Abu na farko, kana buƙatar haddace Alƙur'anin gaba ɗaya. To kuma ba kowa ba ne Allah ya ba dama haddace Alƙur'ani. Wani ko ya haddace zubewa yake yi. Shi yasa wanda ya haddace ya tsaya ba a son ya yi alfahari. Shi yasa kake ganin wanda ya fi kowa ƙanƙan da kai a wajen shi ba alfahari yake da hadda ba, shine mahaddacin. Saboda tuni zai samu kuskure, tuni zai abu zai bace mashi. Ga su Abdulrahman Sudaisi suna kurkure a cikin kulhuwar da kula'uzai da abin a gaban harami. To na farko shine haddacewa. To ba kowa Allah ya ba dama haddacewa ba. Dan ko sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kowa haddace Alqur'ani ba. Mahaddatan kirgaggu ne zamanin manzon Allah na raye har suka ba duniya kirgaggu ne. Wa'inda suke su ne mafi yawa su ne suka haddace wani ɓangare a cikin Alqur'ani. Akwai wanda ma bai haddace komai ba a cikin Alqur'ani, aka ce dinga yin sallah da subhanallahi subhanallahi. To amma tunda ana magana batun muƙami ne na malanta, to yanzu babu sauƙi ka je ka zaka haddace Alqur'ani. Idan haka bai yiwu ba, kuma akwai buƙatar isar da saƙon manzon Allah ala haddi qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ballighu anni walau aya. To yanzu ba ka jiran dole sai ka haddace Alqur'ani, to sai ka je hanya ta biyu. Kuma ko ka haddace Alqur'anin ba lalle ba ne ka zama Ibnu Kathir, ba Ibnu Kathir mai qira'a ba. A'a, kusan Ibnu Kathir guda biyu na. Akwai Abdullahi ibn Kathir al-Makki, shine mai qira'a. Akwai Isma'il ibn Kathir, shine mai tafsiri. Shi Isma'il ibn Kathir ba lalle ba ne kowane mahaddaci ya zama irin shi, sai dai irin, domin abin da nake nufi da wannan hadda shine wato sur'atul istihdar, sur'atu istihdar, wato saurin halarto da abu, rashin mantuwa da ka karanta kaza nan da nan sai ayoyin duk su zo maka gaba ɗaya, sai ka zaɓi da kake so kawai sai ka kawo. Amma akwai wanda ya haddace, amma idan aka ce kawo wata aya banda wannan wata ke goyon bayan wannan magana taka, duk sai ayoyin su bata gaba ɗaya. Sai dai in ya zo yana takara ko yana tilawa ko sai ya tuna, ah, ga ko aya nan ta yi kama da aya ta gabata. To irin wa'annan su Ibn Kathir, Allah ya ba shi damar wato saurin kawo da abubuwa, hujjoji da shawahid suna saurin zo mashi. Shine kamar tafsirin Sheikh Jafar Mahmud Adam, kaga shi yana da su'atul istihdar ne ai, nan da nan sai aya ta zo mashi. Wallahi kake tsammanin wai malamai ba su da Alqur'ani ba, amma su'atul istihdar ne shine da wahala ƙwarai. Sai abu duk sai kamar gaba ɗaya babu shawahid din gaba ɗaya ƙwarai, sai kaga kamar ba shi, amma suna nan wadan kami duk ka san su ka haddace su. To wannan in ba ka da irin wannan, to sai ka koma sai ka nemi littattafai. Littattafai shine shi da abu na biyu. Littattafan za ka nema akan wannan, sai in haɗa muna gaba ɗaya, hatta tafsirul Qur'ani bi sunna, da tafsirul Qur'ani bi aqwalis sahaba, da tafsirul Qur'ani bi muqtada lugar arabiyya, duka a ƙasar tafsir ɗin nan sai mu dunkule shi mu ba da formula ɗaya domin mu sauƙaƙa wa juna, saboda abu ne wanda yake mai yawa, domin saƙon Allah ne ake son ka faɗa gaba ɗaya. To magana kuma akan sa ka sa ta komi nauyi. Na farko, ga mutumin da yake son ya fassara Qur'ani da Qur'ani, ko ya fassara Qur'ani da sunna, ko ya fassara Qur'ani da maganganun sahabbai, ko ya fassara Qur'ani da muqtada lugatul arabiyya, sai dai ga wani hamzari ba gudu ba. Shin idan ka fassara Qur'ani da Qur'ani kaɗai ya ishe ka? A'a, ko duk sai ka haɗa duka.
Sai an haɗa duka. Ba ana nufin ka yi wannan ya ishe ka ba, a ba za ka zama ka fassara ma'anar abin da Allah yake nufi ba sai duka haɗa su gaba ɗaya. Kuma fassara ka haɗa su gaba ɗaya, ka fassara ita ayar, ma'ana ka fassara ayar nan da wata ayar wata, sannan ka jawo hadisi, sannan ka jawo maganganun sahabbai, sannan ka kalli zubin larabcin. To wannan lazimi ne ga kowace aya, sai dai aya da bata samu shawahid ba ya zama fardeci. To kila a wani wuri kuma aya za a samu wani bayani nata dimni wanda a dunkulalle, ko kuma an yi bayanin sa amma ba tare da irin wannan siga karara ba. To tun da Allah ta barka ala taimake mu a yanzu mu khalaf ne, muna cikin mutanen ƙarshen zamani. To akwai waɗanda suka riga mu yin wannan aikin. To amma da kai ka zama mujtahidi da kanka, kai ya zama kai ne zaka kirkira da kanka, to sai ka dogara da ainihin naƙaltowa, sai ka zama kai mai naƙaltowa ne. Ka zama mai naƙaltowa ya fi alheri gare ka bisa ka zama mai ijtihadi kai da kanka, ya fi alheri. Duk da ba yadda za a yi ka zauna ba tare da ijtihadi ba, ba yadda za a yi, domin har duniya a kai lokacin da za a dakatar da addinin musulunci, lokacin da wani iska zai taso ya ɗauke rayuwar duk mai imani, an kai ƙarshe an kulle ƙofar tuba. To har a kai wannan lokacin sai an samu buƙatuwar sabuwar fassarar Ƙur'ani, saboda sai wasu abubuwa sun taso sabbi, kamar irin su corona, irin su Boko Haram, irin su samowa. Har fahimta ya jama'a, irin wa'innan abubuwa duk za su zo malaman zamanin na nuƙulu bai isa gare su, nuƙulat ba ta isa, dole sai su zana sun yi ijtihadi. Kaga shi ya ja maka dole sai kai karatu usul fiqh, ta yadda zaka haɗa nassosa da ke gabanka da waƙi'ar da ta auku a yanzu, wadda al'ummar musulmi suna buƙatar a ainihin yi bayanin ta akan hasken Qur'ani da sunnan manzon Allah wa ma alaihi salafu salih. To wannan dole sai an yi ijtihadi. Amma kahin irin wannan, in dai kamar iri na ne mai neman na sallah, mai ƙoƙarin a kawar da shirka, ban kai matsayin mai ijtihadi ba, to sai mu dogara da nuqul. Tunda an riga mu yin wannan aikin, to ya kamata sai mu ɗauko tafsirai ya zama ita ce umda tamu, mu yi ta karatun su har su yi laushi a hannunmu. In mun samu malaman za mu yi karatu a gare su, wallahi alhamdu. In babu, mu nemi ko da kasuwa ne mu saurara gwargwadon lalura, kada a kuntata mutane jama'a. Gwargwadon lalura. Allah ya kawo mana dama a yanzu, wannan magana da nake yi, Allah ya ba mu damar mutumin da yake Makka da Madina da mutumin da yake ƙasan a ƙasar duniya gaba ɗaya ya ji ta a yanzu. To idan ya ji ta a yanzu, idan ya amfani da ita, idan gaskiya ce za ta amfana kuma za ta amfana ba. To magana ta ƙare. Saboda haka mu yi ta amfani da abubuwa da za su taimaka maka a wajen samun nuqul annaqal. Na farko, tafsir za ka fassara Qur'ani da Qur'ani, da fassara Qur'ani da sunnan manzon Allah ingantata, da fassara Qur'ani da maganganun sahabbai, da fassara Qur'ani da maganganun Larabci na ingantattu. To su ne kamar haka. Tafsiri na farko shine Jami'ul Bayani na al-Imam Ibn Jarir Tabari. Lokaci ya kusa, subhanallah. Tayyib. Jami'ul, wato tafsirin Qurtubi, tafsirin Tabari, da tafsirin Ibn Kathir, da tafsirin Qurtubi, da tafsirin Bagawi, da tafsirin Ibn Jauzi. Aƙalla wa'innan tafsirai karka kuskura ba ka da su a ina kake kwana da tashi, karka kuskura. To su kuma waɗanga tafsirai akwai da'ifan maganganu a ciki. Ta yaya za ka iya bambance tsakanin da'ifai da wasu suka inganta? Domin kowane malami a lokacin da ya ɗauko bayani ko rubutu ko magana, wani abu na iya kau da shi daga wannan abu ya ɗan manci, sai ya kawo abin da ko ba ajizanci ɗan adam ko kuma bai ma san abin ba.
Saboda ba wanda yake da ilmi, wa ma utitu min ilmi illa qalila. To akwai ta haƙiƙat da aka yi, wato sai ka ce kana son tafsirin Ɗabari, amma wanda aka wa aiki, wanda aka wa ta haƙiƙi. Kana tafsirin Ibn Kasir kake so, amma wanda aka wa ta haƙiƙi. Ƙurɗubi kake so, amma wanda aka wa ta haƙiƙi. Tafsirin Bagawi kake so, wanda aka wa ta haƙiƙi. Zadul Masiri kake so, tafsirin Ibn Jauzi, wanda aka wa ta haƙiƙi. Wa'innan tafsiran, idan za ka samu sunan tafsiran da aka wata haƙiƙi, sabon bugu wanda aka buga sabon bugu, an musu aiki, inda hadisi yake da'ifi an ce da'ifi ne, inda yake sahihi an ce sahihi ne, inda magana ba haka da ta ce karo da sunna an ce ba haka ba ne, an yi taliki, an yi gyara. Sai ka je sai ka samu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu, ka ce to Allah gata malam, ina son shin yanzu tafsirin Ɗabari wani bugu ne ya fi kyau wanda aka wa aiki? Sai ya gaya maka, ka je ka sayi maɗaba'a ta kaza, maɗaba'a ta kaza. Sai ka je wajen Dr. Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, ya gaya maka yanzu tafsirin Ɗabari wanne ne a yanzu yake kasuwa wanda ya fi kyau, wanda aka fara, wanda aka wa aiki, wanda ya sani ya gaya maka. Haka za ka bin wa'innan giggan malaman suna gaya maka sunayen littattafai waɗanda suke ingantattu akan wannan ishi. Sai ka rubuta wanda kake da shi a nan yanzu za a iya samun shi Kano kasuwar Kurmi, sai ka aika. Wanda babu ba a samu sai Maka, sai ka aika Maka. Wanda ba a samu sai Misira, sai ka aika Misira. Kuma abin zai yiwu, kada ka tsammani ba zai yiwu, musamman ga wannan jagora da Allah ya bamu. Sai ku yi list ɗin littattafan da sunayensu, sai aika duk inda suke a duniya. A yanzu haka bazan da ake ciki yau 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 zan karɓi littattafan da muka so na naira 1,050,000. Littafi ne na ƙira'a Ƙur'ani, Ƙur'ani ne wanda yake tare da ƙira'a 10 gaba ɗaya, babu shi duk Najeriya. Wata 3 da suka wuce muka tura kuɗin mu aka kawo mana shi Misira, sai yau zai shigo hannunmu. Saboda haka kada ka ce wai ba tafsiri nan Najeriya, a'a, ba tafsiri ba da niyya. Duk inda littafi yake a duniya za ka je ka nemo shi. Jama'a na fata an fahimci wannan saƙon ko? Haka ake a nemi littafan nan. Sannan dangane abin da shahi tafsirin Qur'ani da sunna ta manzon Allah, dole ka je ka nemi wasu littattafai ingantattu. Ka nemi Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, ka nemi Al-Bahrul Muhit Sajjaj, sharhin Sahihul Muslim, ka nemi sharhin Nawawi, sharhin Sahihul Muslim, ka nemi Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmidhi, ka nemi Aunul Ma'bud, sharhin Abu Sunan Abi Dawuda, ka nemi At-Tamhid Ibn Abdul Barri da Al-Istidhkaru na Ibn Abdul Barri, sharhin Muwatta Maliki. Sannan ka je ka nemi Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah, ka nemi Majmu'ul Fatawa ta Bin Baz, ka nemi Majmu'ul Fatawa ta ainihin Al-Usaimin. Wannan na daga cikin abin da zai taimaka maka ka samu ka iya fassara Qur'ani daidai. Yadda ake amaliya shine, idan ka zo kana son ka gano al-maghdubi alaihim, su wayo inda Allah ya fushi da su, to za ka zo ka ɗauko littattafan nan gaba ɗaya, kai ta karatu, kai ta karatu, kai ta karatu, sai ka gano su wane al-maghdubi alaihim. To amfanin wannan littattafan, lokacin da ka karanta wata qadiyya ita ta al-maghdubi alaihim, sai ka ga shi malam ya maka ihala cewa malam wane kaza a cikin littafi kaza ya ce kaza, shine zai kai ka sai ka je ka duba wace littafin. Wanda su ne ummahatul kutub fi tafsir, ya zama kana da su. Akwai wasu da yawan gaske wanda ban faɗa ba masu kima sosai. Tafsir Qur'an bil Qur'ani, akwai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, fi Idahil Qur'an bil Qur'an. Akwai littafai da aka rubuta wanda abin da ya shahi a Sahihul Masbur fi Tafsir bil Ma'sur, wani malami ne mu'asir yayi shi, ya tattace duk tafsir Ibn Jarir Tabari, ya yi talhisin sa, ya fitar da ingantattun asaru na sahabbai da tabi'ai kan abin da shafi fasara Qur'ani. To sai ya zama an samu wannan. Banda wannan, idan baka littattafai, baka da halin sai littattafai, to lalle kakka kuskura ka rasa sayan koda irin wannan tabci. Wannan ba aƙalla dai ya zama kana da kota irin wannan tablet. In baka da laptop, a matsayinka na mai tafsiri, La yajuzu laka an tabqa khaliyal yadaini an laptop, la yajuzu, bai halatta. Akalla ya zama kana da wannan ko kana da mafi karanci ta ita ce wannan. A cikin wannan laptop, a cikin wannan tab ɗin nan akwai guraren zaka cimma tafsiri, akwai wanda babu internet, ba sai internet zaka iya buɗo tafsirin ba, kuma ka kwafa ka rubuta. Akwai kuma wanda shike da internet ne. Idan ka zo ka samu irin wannan, ko da babba waya ce irin wannan karama haka, albahithul qur'ani, sai ka zai ka rubuta albahithul qur'ani, albahithu alqur'ani. To idan ka buɗe shi kai kilikin aya ko kalma, zai hito maka da ayoyin, zai baka tafsirai sama da tafsiri 10 wani abu. Kuma daga ciki akwai daga ummahatul kutub din. Sai ka shiga kai ta karatu, kai ta karatu, zai rage maka ko da kana kan hanya kana nan ɗauke da tafsiranka a cikin wayarka. Kuma ƙauyanci ne ka ce, to ai wannan waya ce, ina littafi? Nafsu ɗin abin da ke can cikin littafi hard copy shine ke cikin wannan wayar, nafsu shay 100%. Sannan akwai Musaful Madina, shi ma na ɗauke da tafsirai. Musaful Madina shi ma icon ne, manhaja ce. Idan ka sauke shi kai ka, sannan in laptop ce za ka iya samun almaktabatu shamila, kuma sai zama ka sa al-isdarul akhir, sabon bugu, sabon bugu, kuma ka nemi maktabatul rauda. Duk littafin da suke labarare na Madina na manzan Allah, in ka shiga, in ka taɓa zuwa Maka, ka haura sama inda labarare ɗin masallacin manzan Allah yake, duk littafin da suke cikin wurin nan gaba ɗaya yana cikin almaktabatul shamila, maktabatul rauda, gaba ɗaya yana ciki. Kuma tarqimu nashi bugun galibi littafan gaba ɗaya daidai yake da nambar shahin littafin da yake kasuwa. To amfanin kenan. Kuma za ka iya kwafa ka rubuta, kai kanka za ka iya zaunawa ka yi abubuwa da yawa a cikin laptop. Wato ita laptop da wa'innan wayoyi na zamani suna daga cikin abubuwan za su taimaka muna mu samu damar da za mu iya gano abin da Allah yake nihi a cikin ayoyin Alkur'ani. Magana ta ƙarshe, duk wani hadisin da ya inganta fasarar Qur'ani ce. Duk wata magana ta sahabi da ta inganta fasarar Qur'ani ne. Duk wani tahi da ka gani an rubuta, irin su ahalari, irin su ziya, irin su kaza, irin kaza, duka gaba ɗaya fasarar Qur'ani, akwai daidai akwai kuskure. Abin da ya kamata shine ka koma wajen malamai ka ta neman fatawoyi, ka ta neman shawarwari. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
A takbir. Lokacin ya isa shi kadai, har ma ba zai ishe shi ba. Shi kadai idan aka ware zai ba da duk abin da ake nema. To amma saboda me sauran maluma duka muna so mu fa'idantu daga ainihin nasu ɓangarorin abin da Allah ta'ala ya sanar da su na ilimi. Amma tsakani ga Allah ni ma lalura ta sa na tsaye da shi. Allah ya sani ba so na tsaye da shi ba, dan ni ana ba da ilimi ƙara tsumuwa nake yi. Yawwa, ana ba da ilimin na ƙara tsumuwa, ana ba da ilimin na ƙara tsumuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya zaunar da abin nan da muka ji a cikin zukatanmu. Wannan ya ƙara tunatar da ni wani abu cikin malamai masu gabatarwa, a taimaka a yi mana recording ta WhatsApp. Idan an gama sai a samu hanya da za a tura wa 'yan uwa, sai ya zama bayan an yi, ka yi jotin abin da ka yi, sannan kuma kana da shi a audio, sannan kuma ga kyamara mai hoto ma tana ƙara ɗauka. So duka za a yi wannan ƙoƙarin insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Muna da malami na biyu daga jihar Kano, Jalla Babbar Hausa ko? Fadilatu Sheikh Dr. Muhammadu Thani Khamis Abu Haitham.